One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mawaƙi Portable ya miƙa wa 'yan sanda hannu a Legas. Shahararren mawaƙin Najeriya Habeeb Okikiola, wanda aka fi sani da Portable, ya miƙa kansa ga Sashen Binciken Manyan Laifuka na 'Yan Sanda (SCID) da ke Yaba, Legas. Miƙawar tasa ta biyo bayan binciken da 'yan sanda ke yi kan zargin cin zarafi da kai farmaki kan jami'an gwamnati a jihar Ogun. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar Legas, Benjamin Hundeyin, ya tabbatar da hakan a saƙon da ya aike wa manema labarai a ranar Laraba. Ya ce, Portable ya miƙa kansa a SCID Yaba, wanda wato, mun riga mun tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Ogun domin su ɗauke shi. A baya an bayyana Portable a matsayin wanda ake nema bayan da aka zarge shi da jagorantar hari kan wasu jami'an gwamnati da ke gudanar da aikinsu. Jami'an da abin ya shafa sun haɗa da TPL Onabanjo Abidemi, TPL Raymond Lateef da TPL Ridwan Oyero Akinlesi, waɗanda dukkansu jami'ai ne daga Ma'aikatar Shirya Birane da Raya Karkara ta Jihar Ogun, ofishin Ota. Rahotanni sun nuna cewa jami'an sun je yankin Oke-Osa, Digbo Ilu Ota domin aiwatar da dokokin gwamnati, amma Portable da yaransa sun yi musu tarnaƙi, wanda ya haifar da hargitsi. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.